Da wannan lokacin da sake saduwa da mu a cikin tasha mai albarka. A yau za mu yi magana kan yadda za ka shashshafa wa matanka nono ta ji daɗi. Salon yadda za ka shafa mata nono ta ji daɗi, ta ji cewa eh, wannan tabbas shi ne da ya kamata. Yadda za ka mata shi, salon da za ka yi ka mata shi ne yadda za ta ji daɗi. Za ka in ta kwanta a jikinka haka kuna ɗan hira, yayin da ta kwanta a jikinka kuna ɗan hira, sai kai ƙoƙarin sako hannunka a kan nononta, kana ɗan matsa su kana hira da ita. In kana ɗan matsa su nan, sai ka dinga shafa kanta. Ka dinga shafa kanta in akwai ɗankwali a kanta ko wani abu, ka zame shi. Idan ka zame shi, sai ka ƙoƙarin ka fara kana ɗan mata wasa a hankali. Kana ɗan matsa mata nono, kana matsa mata nono, sannan kana shafa kayanta. Idan kana mata wannan abun, za ka ga tana jin daɗi sosai. Tana ɗan yimshe idanuwa, idonta yana ɗan rurrufewa. Yayin da kake mata wannan matsa nono, kana ta matsewa, kana ta matsewa, kana shashshafa su, kana shashshafa su, sai ka samu ka cire rigarta. In ka cire rigarta, sai ka sa bakinka a kan nonon nata nan. Ka zunga zuƙan shi, ka dinga zuƙan shi kana tsotsan wannan kan nonon nata. Kar ka yi wasa da shan kan nonon nan, saboda shi ne zai dinga kai mata saƙo yanda ya kamata. Nan da nan ka ga ta ji ta birkice tana so ka ci ta. Idan ka cigaba da sha mata wannan nono, kana lele harshenka a kan nononta, kana ta zuƙan wannan nonon, kana ta lele harshe a kan nonon, kana ta zuƙan shi. Idan ka cigaba da mata haka na ɗan kamar minti 1 ko minti 2, sai ka ciro burarka. In ka ciro buranka, buranka za ta yi miƙe car. In ma ba ta miƙe ba, ka ba ta wannan buran ta sha maka shi. Ta sha maka buran nan sosai. In ta sha maka shi, buran zai miƙe. Sai ka zo ka haɗa nonon nata nan waje ɗaya. Ka kama su guda biyu, sai za ta kwanta ƙasa ne, kai kuma za ka hau kan, kamar za ka hau kan cikinta, ba wai zama za ka kan cikin natan ba. Za ka ɗauko buranka ne ka manna a kan tsakankanin nononta, sai ka matse buran naka nan da nonuwan nata. Buran naka zai kasance yana tsakiyar nonon, sai ka matso su ka haɗa su wuri ɗaya. Sai ka dinga cin nonon nan, ka dinga cin nonon nan, kana yi kamar kana gwatsowa a cikin gindinta. Idan kana haka, mata suna son wannan abun sosai. Idan ka yi haka, mace mata suna so a dinga musu wannan cin nono, saboda cin nono yana sa suna jin daɗi sosai. Da cin nono da kuma shan bura, mata suna so sosai. Su sha maka bura suna so, za su dinga ji kaman yana shiga cikin gindinsu ne. To, bayan ka cicci mata nono, ka cicci mata nono sosai, sai kuma ka zo ka ci gaba da sha mata kan nonon nan, kana lihantan kan nonon nan, kana tsotson kan nonon nan, kana lele harshenka kan wannan nonon nata. Ka ci gaba da yi haka, ka ta mata haka. Za ka ga gindinta ya jike sharkaf da ruwa mai yauƙi, wato ruwan daɗi kenan. To, idan ka mata wannan, ka sha mata shi kamar matsa mata shi, in kana so ma abun ya mata daɗi sosai, za ka iya ka kwaɓe ta ta yi zindir. In ka kwaɓe ta ta yi zindir, ka nemo mai kamar mayin shafawa ko irin mayin yara ɗin nan da ake shafa musu mai santsin nan kamar ruwa, ka mulke mata kan nono. In ka mulke mata kan nono, ka fara shafa mata a kan nonon nata nan. Ka shafa mata sosai, ka dinga mulmule mata nonon nan. Zai sa nonon nata ya yi santsi. Kuma wannan santsin da yayin nan shine zai sa ta dinga jin abun har tsakiyar kanta tana jin daɗi sosai.